أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن الأمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم، وأستغفرك لما لا أعلم. بارك الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barka mu da saduwa na masallaci mai albarka, masallacin Umma Mosque da ke nan cikin wada a garin Maiduguri. Yau yammacin Asabar 9 ga watan Rajab shekara ta 1442, wanda kuma shine ya zo da 20 ga watan biyu miladiya ta 2021. Satin da ya gabata mun ɗauko magana akan babu ma ja'a fi sifati khubzi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Babin da yake karantar da mu irin yanayin biredin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Wanda ya samu karanto wasu hadisai kamar guda uku ko guda huɗu ne. Za mu tashi hadisi na 141. Imam Tirmidhi ya ce haddathana Muhammad bin Bashar قال حدثنا معاذ بن هشام قال حدثنا أبي حدثني أبي عن يونس عن قتادة عن أنس بن مالك قال أنس بن مالك الله كرم سيدا صحابي النبي صلى الله عليه وسلم yake cewa ma akala nabiyullahi sallallahu alaihi wasallam ala qiwani. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai taɓa cin abinci akan teburin cin abinci ba. Alqiwan shine teburi haka da ake cin abinci a kai, center table ko dining table da ake cin abinci a kai. Ma'aikin sallallahu alaihi bai taɓa cin abinci a kai ba.
Na'am.
A malamai suka ce hikimar da yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam bai cin abinci kan teburin cin abinci ko dining table, saboda galibi dabul mutrafin kenan, wani ɗabi'a ne na mutanen da suke da mulki na wancan lokaci, kuma wadda suke takama da ƙasaita da fankama akan mulki da Allah ya ba su. Da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam shi kuma mutum ne mai kankan da kai, mai tawazu, mai kaskantar da kai ma ubangijinsa. Sannan kuma hanyar cin abinci ne a wani musamman a wancan lokaci, hanyar cin abinci ne na mutanen da suke da cikakken girman kai. Idan mutum baya da ma mulki amma yana da matuƙar girman kai, to sai ka samu ba zai yadda ya ci abinci a ƙasa ba. Kuma hikimar da yasa ba zai ci abinci a ƙasa ba shine wai kashi ne, kaskanci ne, kana cin abinci kanka yana sunkuyawa a ƙasa. Sarakuna da manyan mutane da suke da mutane a ƙarƙashinsu da wasu tawaga a ƙarƙashin to ba zai yiwu kai talaka kana cin abinci kanka yana sunkuyawa ƙasa wajen cin abinci, kuma su ma da mulkinsu da takamarsu da sarautarsu kuma suna ci abinci kansu yana yin ƙasa, ba za su iya ba. Shi yasa suke hawa sama. Ko ba zai yi talaka yana cin abinci a ƙasa kuma su ma suna cin abinci a ƙasa ba zai yi ba. Shi yasa gwanda su zama suna sama su bambanta da talaka. Da haka shi yasa ba sa yarda su ci abinci a ƙasa. Shi kuma yake sallallahu alaihi wasallam sai zama baya cin abinci kan teburin cin abinci. A ita akan ce wa ma'ida idan ya zama akan ta babu abinci. Idan ya zama akwai abinci a kai sai a ce mata khiwan. Idan ya zama kanta babu abinci sai a ce mata ma'ida. Shi yasa mutanen Nabi Isa alaihi salatu wassalam suka ce ya Isa, ka roƙan mana Ubangijinka ya saukan mana ma'ida, ya saukan mana teburin cin abinci da za mu dinga cin abinci, abincin kanta ba zai taɓa ƙarewa ba, wanda zai zama to aya ce gare ka, za ta tabbatar da cewa kai annabin Allah ne. To shi yasa Annabi Isa alaihi salatu wassalam yake cewa to Allah ya gaya mun cewa a gaya muku cewa zai saukan muku da wannan teburin cin abincin, amma idan ya saukar da teburin nan kuma aka samu wani bai imani da ni ba, bai bi Allah ba, Ubangiji masa azabar da bai taɓa wa wani a duniya irin wannan azabar ba. To shi yasa mutane sai suka janye, jumhur suka ce ba saukar da wannan teburin ba. To amma duk da haka malamai suka ce babu laifi, babu laifi idan ya zama ba wannan cin abinci a teburin ba zai sa maka girman kai ba, ba zai sa maka wani jiji da kai ba, ba zai sa maka kasaita da kaskantar da wulakantar da talaka ko wanda yake kasa da kai, babu laifi idan ka ci abinci a kai.
Hadisin da ke cikin Sunan Ibn Majah, hadisi na 2339. Qatada yake cewa kunna na'ti Anas bin Malik. Qatada yake cewa mun kasance muka zo wajen Anas dan Malik, sannan wa kubbazuhu qa'im, sai mu ta samu mutanen da suke yi masa biredin sa, wadda aikin su musamman shine yi wa Anas dan Malik biredi. To sai mu tarar da ma'aikatan biredin su suna tsaye, wa khiwanuhu mawdu'in, sai mu tarar da kuma teburin cin abincinsa, an ajiye masa teburin cin abincinsa. Fa yaqul, Qatada yake cewa idan muka zo Anas dan Malik karatu sai ce bismillah, ku zo a ci abinci mana, ga teburin abinci an ajiye, ku zo mu ci abinci akan teburin cin abinci. Kaga Anas dan Malik kenan yana cin abinci akan tebur. Inda a ce cin abinci akai haramun ne, Anas dan Malik ba zai yi ba. An gane? Sannan Al-Hafiz Al-Aini da yake wannan hadisin na cikin Sahih Bukhari, Al-Hafiz Al-Aini a cikin littafin Sunnah Al-Qari, sharhin da yawa Sahih Bukhari, yake cewa galibi khiwan babban katako ne ake shimfiɗa shi a yi masa kafafuwa. Wani lokaci kuma akan yi shi da ƙarfe ma, ana yin da ƙarfe. Ƙarfen galibi suna yin shi daga kas, irin jan ƙarfe ɗin nan. Za a yi ƙarfe babba hakan nan, zai zama ƙasan shi, saman shi ƙarfe ne a shimfiɗe, sannan kafafuwansa ma ƙarfe ne. Kuma sannan akan yi shi galibi da kujera guda huɗu, ɗaya a nan, ɗaya a nan, ɗaya a nan. To su a wancan lokacin da yake da ƙarfe yawanci suke yi, makera ne ke yi, kujerar ma ana haɗa ta ne da shi teburin a haɗe. Idan wannan tebur ne, wannan kujera, sai a haɗa teburin da kujerar, a haɗa su kamar ka ce sai a waldi, sai a haɗa su a waje. Haka idan za ka ci abincin, za a ɗan bar space, za ka tsallaka da ƙafarka ne ka shigo inda yake mazauni tsakanin kujerar da teburin. To sai ka zama ba zai yiwu ka ja kujerar baya ba, ko ba zai ka tura ta gaba ba. Idan ana so a ɗauka, sai dai ka ɗauke ta ciɗan da kujerar da teburin, sai dai a haɗa duka a ɗauka. Har ma yake cewa takan yi nauyin da galibi daga mutum biyu zuwa sama ne suke ɗaukanta. Akan yi babba, sannan akan yi ƙanana, kamar da shi Alhafiz al-Aini yake faɗa a cikin da Qari. To wannan ana cikin cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam bai cin abinci kan khiwan wala fi sukurajjatin. Hakan da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam bai cin abinci fi a cikin as-sukurajja. Sukurajja, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ki cin abinci a ciki ne, kamar da Imam al-Iraqi yake faɗa a cikin Sharh Sunan Tirmidhi na shi, yake hadisin na cikin Sunan Tirmidhi. Da haka Imam al-Iraqi yake cewa hikimar shi ne Annabi sallallahu alaihi wasallam abin da yasa bai cin abinci a cikin koko a wancan lokacin, su Larabawa ba sa amfani da shi. Idan aka ci sukurajja, shi ne abin da galibi za ka samu ɗan ƙanƙanin koko da galibi iyaye tsofaffi za ka samu da shi suke marmarin abinci. Ɗan ƙanƙanin koko hakan nan akan yi na dumarsa, sannan yanzu kuma duniya ta ci gaba, akan yi na tangaran ɗinsa, ana yin na kwanansa. Galibi akan zuba ɗan fruit salad, ɗan juice, ɗan wani abu a ciki haka, fruit juice, fruit salad, wani za ka an zuba a ciki. An gane ko kunu ko wani abu, ɗan ƙanƙanin koko ne hakan nan. To Annabi sallallahu alaihi wasallam bai cin abinci cikin wannan. To amma Imam Iraqi yake cewa abin da yasa ma yake sallallahu alaihi wasallam ba a rawaito yana cin abinci a ciki ba, saboda abin Larabawa a wancan lokacin ba su san shi ba. Kamar yadda manzo Allah sallallahu idan bai san abu ba sai bai sa kan shi je ya ci. Kamar yadda ya ga guza aka ce masa ba za ka ci ba, ci a ban na ci ba, haram ba ne, amma ni ba zan ci ba, saboda dai muta garin mu can ban ga mutanen mu suna ci ba, ba ci mata ba ne, shi yasa ba zan ci ba, ba wai haramun ba ne. Bai Imam al-Iraqi cewa shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai cin abinci a cikin dan kankanin kokon nan, manzo Allah bai ci. Wasu malamai suka ce saboda abin yayi ƙarami ne, yayi ƙarami ne, galibin sai yayi ƙarami, za ka samu dan koko dan kankani, mun gane shi ai, ina abin da ake malmala tuwo a cikin nan, dan kankanin koko za ka samu an zuba tuwo, an juya, an juya, an kife. To dan wannan kankanin kokon saboda kankantar sai yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam bai cin abinci a ciki. Sannan wasu malamai suka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam bai cin abinci cikin wannan saboda galibi al'adar Larabawa a wancan lokacin galibi sun fi ganewa da su taru su ci abinci. Kai da mutanen da za ka samu dattawa idan za a ci abinci za ka samu an taru a ƙofar gida ko a bakin masallaci, wannan a ciro abinci a gidansa, wannan a ciro, sai ga an haɗa abinci tire 5, 6, 7, 8, a ci na wannan, a matso da na wannan, a ci na wannan, a matso da na wannan, haka. Da wanda matar shi ta iya tuwo za a ci tuwanta, wanda ba ta iya ba ma za a ci a wanke hannu a gode wa Allah. Ce kai tuwon nan fa alhamdulillah masha Allah. To ku zo mu karasar mai ci a tuwon masha Allah alhamdulillah. Duk sauran tuwon an cinye, an gane shi don shi ba da ita ce a shi ku bar shi a ƙarshe. Ka san tuwon ya fi daɗi, so muke mu dinga ci shi a ƙarshe.
Sai an zo ƙarshe kuma kowa ya wanke hannu ya ce wallahi mun koshi ne, babu daɗi ne. Eh, akwai mutumin da sai dan irin haka ya fitar da abincin. Daga an zo kan tuwo sai a ci a naka Alhaji, bari a ci naka a ƙarshe. Daga an zo kowa sai ci ya koshi. To mata ce ba ta iya abinci ba. Daga baya Allah ya taimake shi da ya zo ya gane, da ya zo ya gane sai ya fitar da abincin, ba shi kenan ba. Eh. To shi yasa galibi al'adar Larabawa sukan ci abinci ne a haɗa a waje guda. Za a zo a taru. A shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ma yake cewa ta'amul ithnain yakfi thalas wa ta'amu thalatha yakfi al-arba'a. Manzo Allah ya ce abincin da mutum biyu za su ci su koshi nak, annabi sai ce zai wadatar da mutum biyu, mutum uku. In dai mutum biyu za su ci su koshi nak ba, to zai wadatar da mutum uku. A nan sai manzo Allah bai ce mutum uku su ma za su ci su koshi ba. Sai ce a idan mutum biyu za su ci su koshi tashi kowa ya koshi, idan mutum uku za su ci to kowa zai kashe yunwa. Abincin da mutum uku za su ci su koshi nak, to idan mutum huɗu za su ci to za su kashe yunwa ko da ba za su koshi ba. Mun gani kasan gani za ka na cewa ai to abincin mutum biyu manzo Allah ya ce zai ishi mutum uku. Annabi cewa yayi fa ba cewa zai kosar ba, zai ishi. Da haka zai wadatar da ku ne ku ci ya zama da yunwa ta mutu, amma ko da ba koshi ba ne. Muna gane? Da haka galibi Larabawa sun fi cin abinci a waje ɗaya da yawa, taro a waje ɗaya su ci abinci. Shi ta yi ashabu suffa, saban annabi da suke masallaci, za ka tarar da galibi tare suke cin abinci. Annabin zai fitar da abinci tare za su ci. Haka ne idan wani sahabi ma ya samu tare za su ci. Abubakar Siddiq idan zai ɗauke su tafi gidansa, zai ɗauke su tafi tare, tare za a ci abincin. Kuma haka na aya ma ta nuna laysa alaikum junahun an ta'kulu jami'an aw ashtata. Allah ce babu laifi gare ku ku ci abinci ku duka a waje ɗaya ko ku ci daban-daban, duk babu laifi. An saba ana yin wannan da maza da mata a taru ana cin tuwo, hannu ya taɓa hannu. Har na Aisha lokacin ma na Aisha ma haka ake yi. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga wani sahabi, shi burinsa shine sai ya faki na Aisha ta kai hannu, shi ma sai ya kawo hannu. Da yake kyawa ce sai dan dai hannun shi da hannun Aisha. To sai Allah madaukakin sarki ce a yanzu a nan babu laifi ku ci a haɗe idan an aminta daga fitina, akwai fitina kowa ya ci daban. Ka zo da plate, serve yourself, ka ɗiba plate ka koma gefe, ka ɗiba ka yi, babu komai, ya halatta a musulunci. Sannan wala khubzin lahu muraqaqin, annabi sallallahu alaihi wasallam bai taɓa cin kuma biredi da aka yi shi luwai-luwai ba. Idan aka ce muraqaq shine malaman lugha kamar Ibn Asir a cikin Nihaya fi Gharib al-Hadith wal Asar yake cewa al-muraqqaq shine dukkan biredin da aka yi sa, galibi aka ce khubzan muraqqaq, zaka samu kafin a yi sa a niƙan nashi akan yi niƙan ya laushi, sannan idan aka zo yin shi zaka samu akan yi shi bayan shi zama yana da mai, sannan kuma akan yi shi mai faɗi. Da haka irin wannan abincin kamar ka ce gurasa, da galibi yanzu muke ake cewa gurasa gurasa ko kisire ɗin nan, to galibi a wancan lokacin ayyuhal mala'u ne suka fiye ci ai. To shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam a rayuwarsa sallallahu alaihi wasallam bai taɓa ma ci irin wannan biredin da aka yi shi luwai luwai da gari mai laushi kuma aka yi shi fafaɗa ya sha mai bayan shi yana yalƙi. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai taɓa ci ba saboda bai ma san ballantana ya ci. Qala fa qultu li Qatada, sai na ce wa Qatada fa alama kanu ya'kulun. Yunus sai yake cewa sai na ce wa Qatada, shi Yunus da ya rawaito da Qatada, shi kuma Qatada rawaito daga Anas. Sai Yunus yake cewa sai na ce wa Qatada to wai akan menene su suke cin abinci kenan in dai har manzo Allah bai ci akan teburi da mu yanzu muke ci, to akan me yake ne suke ci? Qala ala sufa, ya ce galibi suna ci ne akan sufa. A sufar malaman lugha suka ce asalinta ita ce fatar baje, fata asalinta idan Balarabe da zai yi tafiya, zai yi bulaguro, zai ɗauki fatar da idan aka je aka zauna zai ɗan baza a ciki, zai ƙunshi abincinsa a cikin wannan fatar, a ciki zai ƙunshi abincin nasa ya ɗaure bakin. Idan kuma ya je zai ci abincin, wannan fatar zai buɗe, ya ce ya ci ya ci ya ci, kuma sai ya naɗa bakin. Kamar na gaya muku cewa da Larabawa shine abin da suke ma'ajiyar ruwansu a ciki. Da haka wani lokaci har abinci sukan ajiye ciki. Idan ana so abinci ya zama, ana so abincin ya zama mai ɗumi, abinci ya dinga riƙe ɗumi ne, an gane kamar ka ce warm flask da yanzu muke da shi, akwai cold flask, akwai warm flask ba, abincin da flask za a zuba abinci don ya riƙe zafi, akwai da kuma za a zuba don ya riƙe sanyi. To su a wancan lokacin da fatar dabba suke yi, idan ana so abin da za a dinga zubawa zafi ake so dinga rikewa, sai zama inda zai zama mazubin inda za a dinga zuba abincin Zai zama cikin fatan ne inda fatar take haɗe da naman dabbar. In ka feɗe dabba, cikinta ba akwai wajen fata wajen gashi ba, akwai ciki kuma ba za ka na yi kamar da jijiya jijiya. To nan idan aka yi shi za ka samu galibi nan ɗumi ne da shi. Idan ana so abinci ya zama ɗumi ake so sai a yi shi ta nan. Idan kuma ana so ya dinga ba da sanyi to sai a juya fatar, sai a yi jere ta. An gane? Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa a dinga jeme fata dan a dinga amfani da shi. To aka yi ta nan kuma sanyi zai dinga bayarwa. Mun gane? To galibi su wancan mutane suna da idam, suna samun fata ne. Idan za a yi bulaguro sai a dinga zuba abinci a ciki. Yau da gobe za a ci abinci sai ake ci akan fatar. To asali sunan fatar ne. Asali sunan abincin da yake cikin fatan ne kai afwan. Asali sunan abincin da yake cikin fatan ne. Amma yau da gobe sai ya zama abincin da ake sawa cikin fatar sai ya rikide kuma sunan fatar. Mun gana sannan kuwa shi yasa yake cewa annabi ya kasance yana ci ne akan asufar. Asufar shine fata da ake shimfiɗawa domin cin abinci. An gane? Amma asali sunan abincin da yake cikin fatan ne. A sannan wanda yake tabbatar maka cewa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam mutum ne wanda idan zai ci abinci ya fi so ya zauna a ƙasa. Ya fi so ya zauna a ƙasa. Kamar yadda idan zai sallarsa galibi yana haɗa goshinsa ne da ƙasa. Idan zai zauna in dai ba wai a gida yake ba ya fi so ya zauna a ƙasa. In ma ya zauna a gida sai ka samu ya ce to a kawo buzuna. In yayi bako kuma sai ya sauka kan buzun, sai ya baka buzun, shi kuma ya zauna a ƙasa. Eh, aqrabu litawadu ya fi nuna cewa mutum ya zauna a ƙasa ya fi kusa da tawadu. Kuma Ibn Baz ma alaihi rahmatullah cikin fatawa mutafarriqa yake cewa wanda yake yana ƙara tunatar da kai a koda yaushe cewa wannan ƙasar da yanzu kake kifa akwai da za ka koma cikin ta. Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum minha nukhrijukum taratan, akwai da za ka koma dole. Da haka wanda yana ƙara tunatar da kai sannan za ka kauce maka daga girman kai. Shi yasa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake ci. Sannan malamai suka ce cikin wannan kaman Sa'id ibn Musayyib yana ganin cewa akwai wata hikima ta ma'aiki da yake cin abinci akan asufar, akan wannan fatar. Yace idan mutum galibi yana cin abinci akan teburi, wani abu ba ya zama mai takatsan sosai, wani abu na girman kai na iya kwasansa. Yana ganin shi a sama yana cin abinci, kowa kuma ya zo yana ci a ƙasa ƙasa, sai na jin cewa shi wani daban ne da har ma yana ci abinci a sama, kowa yana ci a ƙasa. Sannan kuma idan ana ci kuma a ƙasa ba a kan shimfiɗa ba, kamar yadda manzo Allah ke shimfiɗa fata, ana ci a ƙasa, to shi kuma yakan iya sa idan abinci ya faɗi ba zai maka amfani ba. Yanzu idan ka gabzo loma misali, ka kafto loma, za ka kai baki sai ta ƙwace a hannunka sai ta faɗi a ƙasa, to za ka ji kyaman ka ɗauka ka ci ko duk da manzo Allah ya ce kai ka ci. To amma idan akan yanzu shimfiɗa ta faɗi, kaga baka da matsalar komai, kawai za ka ɗauke ne ka ci abinka. Da haka an karantar da mayin almubazzaranci kan wannan. Allah ya sa mun gane. Akwai maganar da wani daga cikin magabata, amma malamai sun mata rubutu cewa ajiye abinci a saman teburi yakan iya taimakawa wajen lalata abinci. Sannan ajiye abinci kuma a ƙasa haka kan ƙasa shi ma yakan sa abinci kuma shi ma ya lalace. Malamai suka ce wannan ba ta fito madogara ta ilimi ko madogara ta tajriba yau da gobe ba samu wannan ba. Abin da aka samu ya tabbata shine bambanci tsakanin abin da hannu ya shiga da wanda hannu bai shiga. Wannan malamai sun istinbatat, sun tabbatar da cewa akwai tasiri kan wannan. Har ma malamai suke cewa hannun mace a tajriba yau da gobe bincike ya tabbatar da hannun mace ya fi ɓata abinci akan hannun namiji. Idan za ka ajiye abinci ka yana cewa kar a sa hannu ba, idan aka sa hannu zai ɓaci ba. Malamai suka ce tasirin a hannun mata ne, hannun namijin ya sa abin hannu ma galibi hannun namiji bai ɓata abinci sosai. Shi yasa har ma matan da idan suna so su dafa abinci, suna so dafa abin da yake da tauri sosai. Kaga yanzu idan za a dafa abu mai tauri sai a ce a sa kusa, a sa cokali ko a sa paracetamol, a sa sodrex, a sa waye ko. To su matan da abin da suke shine mace idan za ta dafa abinci da yake da tauri kaman wake, an gane, kaman wake, kaman waken suya fijin, to mace ta sa hannunta a cikin ruwan. In ta sa hannunta a cikin ruwan ya dan ɗau lokaci haka, sai ta zuba abinci, sai ta abinci ta daura a wuta. Wani ikon Allah, su a wancan lokacin fa tajribar su ta nuna musu cewa abincin yana dafuwa da wuri saboda wasu sinadarai da Allah ya sa a hannun ita macen. Eh, sosai ma mun gane tajribar ta nuna musu wannan. To shi ne yake cewa annabi yana ci ne akan wannan bajan. Akwai riwaya da ke cikin Sahih Bukhari daga Anas bin Malik da Qatada zuwa ga Anas, tana cikin Ibn Majah, amma Qatada yake cewa kunna inda Anas wa indahu kubbazul lahu, mun kasance muna wajen Anas bin Malik, a tare da shi akwai masu yi masa biredi.
Faqala ma akala annabi sallallahu alaihi wasallam khubzan muraqqaqan. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai taba cin biredi da aka yi shi luwai-luwai ba, wala shatin masmu'an. Sannan annabi sallallahu alaihi wasallam bai taba cin tinkiya ko akuya da aka babbake ta ba. Almasmu' shine abin da galibi da aka yanka dabba. Da dai da Yarabawa ne da Inyamurai suka fi, amma yanzu mutanen mu ma sun gano da wannan abu. Idan aka yanka dabba ko sai a zo a babbake ta, a zuba mata kananzir, sai a cinna mata wuta, a babbake ta gaba ɗaya, kaga ta kumbura. Bayan yanzu gashi ya zama fata haɗe da nama. Za ka idan aka tashi ko aka tashi cirewa, za a cire cikin ta nama, bayan ta fata. Kuma na ganewa? To wannan abin da yanzu ake yi na babbake dabba, a da sai mutumin da ya kai wani ne za a iya masa wannan abu.
Na'am.
Eh, kamar wani abu ne da yanzu sai ka kai za ka ci danderu. To su a wancan lokacin sai wani ne ake masa irin wannan babbaka. A samo dabba a babbake ta, ya babbake sai a yanka, a yanka, a yanka. Za ka samu kamar in ana yanka za ka kamar ta ɗan sulale sulale saboda ta ji ta waje. To da haka wannan yakan sa idan aka dafa ta naman ta yi laushi, kana sawa a baki sai ka ji naman yana bajewa, kana sa a baki na saboda ta ji wuta kafin ma a zo a yayyanka ta, sannan kuma a zo a sake dafa ta. Da haka naman yakan yi laushi ƙwarai da gaske. To annabi sallallahu alaihi wasallam bai taba ci ba hatta laqiya Allah, har ya koma ga Allah bai taba ci ba. Sallallahu alaihi wasallam. Sannan malamai sukan ce shi abinci a koda yaushe a musulunci, shi abinci gaya ne na rayuwa, ba wai wasila ba. A ƙamu wasilatun wa laysa ghayatun fi hayatina. Abinci hanya ne na murayu, ba wai ya zama dole dole shine kakaf ƙololuwan buƙatar rayuwar mu ba. Su magabata haka suka ɗauki rayuwa. Shi yasa Imam Zurqani a cikin Sharhi Muwatta juzi na biyu da yayi magana akan abinci sai yake cewa su magabata na ƙwarai daga sahabban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam har zuwa da suka biyo baya ba su cin abinci sun ji yunwa, kuma idan suka ci yunwa ta musu ba sa koshi. Eh, su abin da suka ɗauka shine abinci wani abu ne na wasila, wani abu ne na hanya da zai sa ka rayu, ba wai sun ɗauki komansu na rayuwa ya zama akan tuwo zai kare ba.
Na'am.
Eh, ka fi yanzu matsalar mu shine duk abin da kake nema na mene? Na tuwo. Eh, shi yasa idan ka je in ka addaba Kano sai ka bashi haushi. Ka ce zan tafi, za mu tafi neman na tuwo, sai ce Allah ya baka iya na tuwon. Kai ba sai ce shi abin da yake shine arziki. Shi ba na tuwo yake nema, shi arziki ya wuce na tuwo, shi arziki yake nema, baya son na tuwo. Shi Allah kare ba shi na tuwo, Allah ba shi arziki kawai. Kai da kake son na tuwo, Allah ya ta baka na tuwon kullum kullum. An gane? Da aka sun ɗauki abinci wasila ne na rayuwa. Kawai za a ci don a bauta wa Allah. Ba wai sun ɗauki cewa ƙurewar rayuwar mutum shine zama komansa gayarsa peak ɗinsa yana tikewa akan abinci ba ne. Su ba wannan suka ɗauki rayuwa ba. Sannan duk wani abu da ma ya zo cikin wannan hadisin, daga shi teburin cin abinci da shi ƙaramin akwashi, duka ya halatta a ci abinci a ciki, ya halatta a ci abinci a kai, matuƙar an aminta da cewa girman kai ba zai shigo ko ƙasƙanci ko raina addini ba zai shigo ba. Wannan babu komai. An gane? Hadisi na gaba. حدثنا أحمد بن منيع قال حدثنا عباد بن عباد المهلبي المجاهد عن الشعبي عن مسروق. Wannan Abbad ibn Abbad al-Muhallibi, wannan mutumin yana da rauni ƙwarai da gaske wajen malaman hadisi, saboda suka ce a ƙarshen rayuwarsa haddasa ta ruɗe. Akwai abin da ake ce idan mutum a babin ilimin hadisi, idan mutum ya girma sai a ce ikhtalata hifzu, hadda shi ta cakuɗi, hadda shi ta rikici, da aka bai bambance hadisai da suka yi kamanceceniya da juna. To a ƙarshen rayuwarsa ya samu wannan matsalar. Wannan dalilin ya sa wannan hadisi ya zama to hadisi mai rauni ƙwarai da gaske. Shi yasa idan ka duba cikin Sahih Shama'il Muhammadiyya babu wannan hadisi. A cikin Muktasar Shama'il Muhammadiyya akwai sa, amma malami yake cewa fa innahu hadisun da'if. Da ka da hadisin da aka mai takhriji na Shama'il za ka samu wannan hadisi hadisi ne mai rauni. Albani ya zaifanta da shi a cikin Dhaiful Jami' Saghir. Yake cewa da kantu ala Aisha, ya ce wata rana shiga wajen Nana Aisha radiyallahu anha. Fada'at li bi ta'ami, sai ta sa a kawo abinci. Nana Aisha ta sa a kawo abinci.
Wa qalat, shi take cewa ma ashba'u min ta'ami, tace ban taɓa ƙoshi da abinci ba, zan taɓa samun abinci in sa a gaban cin ƙoshi ba. Fa sha'u an abikiya illa bakaitu, kuma sai na so na yi kuka, sai na yi kuka, sai na so na zub da hawaye na yi kuka. In dai aka kama abinci na ci na ƙoshi, kuma in na so na yi kuka, wallahi sai na yi kuka, zan yi kuka. Qultu lima? Masruq sai ya ce, na Aisha, dan me yasa kika faɗi wannan? Kin cikin ƙoshi kuma ki fara tunanin cewa kika so ki kuma sai ki kuka? Qala, ta ce azkuru al-hal allati faraqa alaiha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam dunya.
Mm.
Kawai ina tuno yanayi da halin da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam duniya ne kawai. Wallahi ma shabi'a min khubzin wa lahmin maratayn fi yawm.
Mm.
Shi wallahi Annabi sallallahu alaihi wasallam bai taɓa ƙoshi da biredi da nama so biyu a yini, manzo Allah bai taɓa wannan ƙoshin ba. Misali yanzu da safe a zubo Annabi sallallahu alaihi wasallam biredi da nama ya ci ya ƙoshi har ya bari. Sannan da rana ma misali ya sake kawo masa biredi da nama ko da daddare a wannan ranar ya ci ya ƙoshi ya bari. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai taɓa yin wannan ba, bai taɓa samun wannan ranar da ya ci abinci so biyu, abinci da biredi da nama ya ci ya ƙoshi ya bari, ya ci ya ƙoshi ya bari rana so biyu. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai taɓa yin wannan ba a rayuwarsa, iya zaman mu da shi. To kuma mu yanzu dan lokacin kaga an samu futuhat diwa, musamman lokacin Sayyidina Umar an samu futuhat diwa, baitul mali an tara kuɗi.
Mm.
Ita karan kanta na Aisha kawai ai kuma ta ake ta ba da estimate ɗin abubuwan da suke buƙata kawai. Za ta ba da list ne na ina son kaza, ina son kaza, komai sai na Umar zai aiko mata, komai zai aiko mata. Da aka yi aiko mata, wani lokaci ma abun ma tana da shi za a ƙara kawo mata, naman miya za a kawo mata. Hakan nan akwai lokacin da sai na Umar ya aiko mata dirhami 1000,
Mm.
sai ta bar cewa bai wata a kira mutane su shiga layi a raba musu. Sai bai wata ce na Aisha duka, ta ce ya ƙwarai duka. To babu laifi. Tana azumi kuma ranar aka kira mutane suka shiga layi. Nana Aisha tana ba da wannan kuɗin, tana bayarwa, tana bayarwa, wannan ya zo ta bashi, wannan ya zo ta bashi, wannan ya zo ta bashi, wannan ya zo ta bashi. Wannan kuɗin ya ƙare kakaf. Da yamma ta yi, sai ta ce bayar ta ɗan ɗauko mana dirhami ɗaya a cikin wannan kuɗin, a jiya su wannan abin da za mu yi buɗe baki da shi. Ta ce a'a, ya sayi da ci, kin manta ne da kika tashi rabar da kuɗin gaba ɗaya kika rabar, ina ce miki ki bar mana dirhami da za mu yi buɗe baki da shi, kika ce mu kada dame ki Allah zai kawo. Ta ce ayya, na manta. To kuma shikenan babu komai, tunda an ba al'umma kuma babu komai, shikenan. Sallallahu alaihi radiyallahu anha, an wuce kuma wajen. Wannan tarbiyyar da samu a rayuwar ta, ka duba har ta kai matakin da aka aiko mata dirhami 1000. Ita wani sai na Umar zai aiko mata da baitul mal saboda uzurin kansa ne da gobe za ta rabar, dan tana da garantin goma zai aiko wani. Ba maganar abinci ake ba, har kuɗi ana aiko mata na sadakarwa. Amma lokacin da manzala zai bar duniya, an waye gari abincin da Annabi zai ci ma ya fi ƙarfinsa. Shi yasa take cewa idan na tuno da yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam muka yi rayuwa da shi a gidan nan, kuma sai in ga yanzu gashi nan masha Allah abinci kam alhamdulillah. Dan lokacin an yi futuhat, baitul mali ya tara dukiya, ga baitul mali masha Allah akwai dukiya, dukiya ta nan, dukiya ta nan. Khalid bin Walid shi kadai lokacin mulkin Umar da ya fita garuruwa 25 ya buɗe, gari 25. Da aka dukiya ta wadata. Shi yasa Umar dan Khattab lokacin da ya ga duniya ta masa wannan shimfiɗar ya ce ke ya duniya garat gairi, ke garat gairi, ki je ki wani ba ni ba. Fa ni tsallaktu ki tsallakatan salatan la rajata fihi, ya ce na sake ki saki uku, sakin da babu komai a ciki. Inni tsallaktu ki salatan dalqatan la rajata fihi, ya ce na miki saki ɗai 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 saki uku, sakin da babu komai a ciki, saboda ba a taɓa samun dukiya a musulunci ba irin mulkin sa. Asalin dukiya aka samu fa. Yace in Umar ɗan Khattab bai zauna sai ya fashe da kuka. Yace lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam neman me za mu ci ma muke rasawa. Lokacin mulkin Sayyidina Abubakar Siddiq shi ma haka. Yace yanzu kuma ni da ban kai su falala ba, ban kai su alkhairi ba, duniya Ubangiji ya shimfiɗo min duniya. Yace na gane jarrabawa Allah yake mu, Ubangiji ka bani daman cin jarrabawa nan.
Mm.
Dukiya ta zo, ya ce jarrabawa Allah ya masa, Allah ya ba shi daman ci. Mu jarrabawa ta zuba mu mun siya ma. Eh, mu yanzu ba maka ne wala jarrabawa ma ta zo ma mu mun siya jarrabawa ba da muke ba. Eh ba.
Kai Allah ka rufa mana asiri. Shi yasa malamai suka ce ba laifi ba ne idan Allah maɗaukin sarki ya jarrabe ka da jarrabawa, amma sai ka wuce wadda dole ne ta faru a rayuwarka. Dole ne Allah sai ya jarrabe ka a rayuwa, ba zai barka haka kullum ka ringa rayuwa salin alim, ba matsala ba komai, kullum kana cikin farin ciki da walwala. In Allah ba zai barka haka ba, ba zai yi ba. Idan Allah ya barka haka zai yi ka halaka. To shi yasa wata ran a zauna lafiya, wata ran kuma a ɗan cakuɗa. Haka ne Allah ya kaddara rayuwa. Eh, dole ɗan ka ya mutu, ka yi asara, matarka ta ma tsiwa, matarka ta ma rashin kunya, kuna magana ta murguɗa ma baki, duk ka sai ya faru. Ba abin da kawai mutum ya zo ya kalle ka ya ɗura ma sha. To wani mai nama ya ce haka kawai na zage ka, ko akwai abin da za ka yi ne? Ya ba abin da zai to me ya haɗa ka da shi? Dole wannan ɓacin ran sai ya faru da kai. Wannan Ubangiji haka Allah ya tsara. To idan har Allah ya sa ka cikin damuwa, kuma sai ubangijin ya yi maka damuwar, malamai suka ce ba laifi ba ne idan kana cikin walwala yanzu, taimaka maka wajen yi wa Allah godiya a yanzu. Ka zauna a gidan haya, bala'in safe daban, bala'in rana daban, bala'in dare daban. Sai Allah ya taimaka ma sai kai gidan kanka. Akwai bawan Allah da ya zauna a gidan haya, irin gidan ya Allah haɗa shi da mace masifaffiya. Gidan matan ne suka kama haya. Kaga dama shi ma ya turo mashi ba. Ya za ka gida irin mai gida? Masifa ne yayi. Idan yana wanka da bokatin ƙarfe, idan garin wanka hannun shi taɓa bokatin, ka san bokatin zai ƙara ai zai ɗan gogo a fulo. Yana ban gida za ta zo ta ce masa kar ka ɓata mun fulan ban gida. Kullum sai an gaya maka ne? Eh, da Allah bai suya Allah lokacin yayi masa masifar Allah bai kawo ba, za ka ce ina me yasa ba zai tashi ba? To idan bai samu gidan ba ina sai je? To amma da Allah masarki ya ce mai kishi Allah ya bashi gidan kansa. Idan aka yi bayan yaran suka yi bayan gida a fo za ta ce ku ɗebi ruwa, kar ku ɗebi ruwa da yawa, kar a je a cika musu ƙauye. Sai a zuba a ce zo gani sai ki ɗebi mama sai ruwa rabin buta, ya ce to zuba, kar ya wuce buta dan za a cika musu ƙauye. Haka ya dinga fama. Idan yaro ƙarami ya kuskure kashi a tsakar gida, daga sha mata sun shiga uku. Wani irin kazanta ne wannan. Da Allah ya bashi gidan kansa, ranar da suka koma sai su yaransa gaba ɗaya su fito su cire wandunan su.
Na'am.
Ki kai je ka can kai kashi. Ce ba ban gida ba su ban gidan ba. Kai ma je can kai. Kai ma je can kai. Kai je a nan. To idan ka tuno da kuncin da ka shiga a rayuwa, idan Allah ya kawo maka mafita, wannan zai sa ka gode wa Allah wajen ni'imar da ya maka. Zai sa ka gode wa Allah wajen ni'imar da ya maka. Shi yasa manzo Allah ya ce irifullaha fi raqa ya'rifuka fi shidda. Lokacin da kake cikin yalwa, kada ka yi tunanin cewa wayanka dabara, kada mu dan karuna inna ma utitu ala ilmin indi. Kada ka yi tunanin wayanka dabara, ka kawai jingina al'amarin zuwa ga Allah. Na gode wa Allah da ya bani, alhamdulillah, godiya ga Allah, duk abin da ya same ka gode wa Allah. Lokacin da zaka fada kunci Allah sai ka maka agaji. Da ka tuno wannan hadisi ya tabbatar da gidan ka tuno da wata rayuwa da kai mara daɗi, wata rayuwa na kunci da kai, wani rayuwa na wahala da kai lokacin da kake cikin walwala ba laifi ba ne, kuma zai ƙara taimaka maka wajen ƙara gane ni'imar da Allah ya maka yanzu. Zai taimaka maka wajen wa Allah masarki godiya kuma a yanzu. Kamar yadda Nana Aisha radiyallahu anha ta yi. Kuka a musulunci, malamai suka ce kuka a musulunci yana iya zama wata hanya ta shukur, ta nuna godiya ga Allah. Eh, shi yasa malamai suka ce idan mutum ka ga kawo ka same shi yana kuka, baka san kukan me yake ba. To idan kana so gane kukan farin ciki ne kukan bakin ciki, ka zo ka taɓa hawaye. Idan ka ji hawaye yana da ɗumi, suka ce kukan da bakin ciki ne. Idan ka ji hawaye kuma bai da ɗumi, to kukan da farin ciki ne. Mun gane? Kukan da farin ciki ne. Shi yasa malamai suka ce idan ana so aurar da yarinya, sai ka kira ta ka ce ke wani wani da kika kawo nan, kina son shi? Sai ta yi shiru ta sunkuyar da kai sai ta fara kuka. To ce mamata dan taɓa min hawayenta. Idan mama ta taɓa za ta baka fatawa ai. To daga nan sai a gina dan Mai yiwa zallan farin ciki ne sa take kuka, saboda wanda ta kawo take so ana tambayar tana so a bashi daɗi sai ya sa ta fashe da kuka. Idan kana so ka gane, ka samu tsohuwar da bata taɓa zuwa Makka ba, kullum burin ta je Makka, ka biya mata hajji ka gani. Eh fa, jiya muna magana da wata dattijuwa, babban mace haka. Ta ce min, malam, babban burina a rayuwa, babban burina yanzu ni ban da wata matsala a rayuwata illa an ga Allah ya kai ni ɗakin sa. Ni in je in kawai in je in yi aikin hajji. Sai na ce mata ina miki addu'a Ubangiji Allah, Allah, ya Allah mun roƙe ka Allah, ka ga buƙatan baiwar kan nan Allah ka kai ta. Wannan addu'ar da mata sai idan ta iso ciko da hawaye. Ta ce malam za ka sa ni kuka, ni duk wanda jina mu addu'ar je ma kawai sai in fashe da kuka. To idan Allah yanzu wanda ya biya mata, ai yanzu suma za ta yi. Yanzu iya za ta yi suma mana. Yasa ba laifi ba ne wannan. Sannan wannan yake ƙara tabbatar da ayat da Allah ke cewa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Shi yasa ma har ma malamai suke cewa lan yaghliba al-usra yusraini, ba zai taɓa yiwuwa kunci abin nan mafita guda biyu, sauƙi guda biyu, kunci guda nasara akan su ba zai yi ba. Duk lokacin da ka shiga cikin kunci, ka shiga cikin damuwa, to Ubangiji zai kawo maka mafita ne. Eh, har ma malamai suna da tattaunawa game da to me hikimar da yasa galibi idan Ubangiji zai ba wa ɗan adam wani abu mai daraja, sai kaga Ubangiji yakan ɗan kawo jarrabawa kamin ya bashi. Malamai suka ce hikimar shine saboda idan ya baka gane kimar abin da darajar abu. Yanzu Allah madaukakin sarki ya riga ya sanya aljanna gaba ɗaya, ya riga ya sanya wuta gaba ɗaya, to me yasa sai mun yi sallah sai mun yi azumi? Lokacin da yanzu kawai ka mutu kawai aka baka aljanna, ba za ka ga cewa wata aba ce mai tsada ba. Ko har ana canfa cewa kuɗin gado baya albarka a hannun magada, ba haka ba ne? Ba baya albarka ba ne, ba san zafin kuɗin ba ne. Ko ba haka ba ne? Na sha faɗar na ma na ba da misali. Kai ne aka baka faskaren itace daga safe zuwa dare ka faskara aka baka 1,000. Wannan kuɗin aikin ka 1,000. Ka tafi da ɗan gasar gana tafiya hanya sai wani ya ce kai wannan alama mutumin nan ya gaji ya ji jiki ba. Sai ce wani ga wannan 1,000 sadaka. Sai ka sa ta wannan aljihu. Idan yanzu Allah akwai buƙatar za ka je gindin wajen mai indomi ka kashe 1,000, wacce za ka ɗauka ka bayar? Na? Ta kyauta ba? Wannan ka san me? Ka san ciwon ta ba? To haka alshe sa Allah ya ce ala inna silatallahi ghaliya, ala inna silatallahi aljanna. Kayan sirrin Allah yana da tsada, in yanzu an baka aljanna a bagar a bulis to ba za ka gama wata kimanta ba. To shi yasa aka ce ka yi aiki dan ka yi wahala dan ka ga darajarta. Amma manzo Allah ya ga mana cewa Allah ya riga ya san aljanna da har ma sabai sun ce manzo Allah kuma al'amal, to me yasa muke aiki? Manzo Allah ya ce aymalu fa kullun muyassir lima khuliqa lahu. Ku yi aiki. Allah barkin sarki ya riga ya san kowa ina zai je, kowa yana aikin gidan da aka halicce shi domin sa ne. An gane? To shi yasa duk lokacin da ka shiga kunci, ka shiga tsanani, ka shiga damuwa, ka koma ga Allah. Ka koma ga Allah. Wa anibu ila rabbikum, koma ga Allah. Lazimci istighfari, lazimci addu'o'i, lazimci wa Allah da'a. Da wuri Ubangiji sai ya kawo maka mafita, ya kawo maka agaji. Lazimci qiyamul layli. Da wuri sai ga kanka an kar Allah ya kawo mafita. Shi yasa malamai suka ce damuwa Ubangiji yana kawo ta a lokaci ɗaya, amma al-makharaj, mafita, Ubangiji yana kawo shi ne a hankali hankali hankali. Babarbare yana da wani karin magana, yakan ce cuta tana shiga jikin mutum kamar shigan doki, amma tana fita kamar fitan hawainiya. Haka ne? Yanzu nan zaka tashi ka ji kanka yana ciwo kamar zai fashe, cikinka yana ciwo kamar zaka faɗi. Amma idan aka ce aka ka sha Flagyl, aka sha kaza, aka sha Rimutin, aka sha me, ka tetracycline, ka sha waye, ka sha waye, kana sha sai ka ji eh da sauƙi a bani yana lafawa, alhamdulillah yana dan lafawa, hankali hankali can sai ka ji ya tafi, ya tafi ba. Amma lokacin da zai fara, lokacin zaka ji ya fara maka. To haka Ubangiji yake kawo bawa jarrabawa. Idan Ubangiji ta shi kawo bawa jarrabawa, zai iya kawo ta a lokaci ɗaya. Amma idan kana addu'a, ka lazimci biyayya ga Allah, ka lazimci qiyamul layl, ka lazimci duk hanyoyi da Allah ya tsara na ka fita, ka lazimci kiyaye dokokin Allah, wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, ka daina saba wa Allah, ka daina sabo, ka daina ta'awa, ka daina duk wani abu da zai fisatar da Allah, to sai ga hankali Allah na kawo mafita, a hankali Allah na kawo mafita, can sai ga yawo kuma ka rasa. Sannan sunnar babanmu Annabi Ibrahim Alaihi salam. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya koya, kuma sannan matan annabi sun koya, kuma sahabban annabi sun koya. Kaga dai Masruq ya kawo na Aisha ziyara ne, ba ko ya zo, ba kunta ya zo, amma na Aisha da ta karrama shi tace aje a kawo masa abinci. To shi yasa daraja bako wani abu ne mai girma. Annabi Ibrahim lokacin da mala'ikun da za su halakar da tawaga na Lut suka zo ga Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, kaga yana ganin su ya tashi kanka ce me fa ja'a bi ijlin hanis, ya zo da dan maraki koshashe an gasa shi yana digar da mai. Fa qarrabahu ilaihim qala ala ta'kulun, ya gabata ya ce bismillah bismillah, ku ci mana, ku ci mana. Ya gani ba su kai hannu ba, da ya ga ya nama irin wannan mutane alama kuma ba yan gari ba, zai yi daga bulaguro suka zo, amma a kusan musu kusan da musu nama irin wannan kuma ba za su ci ba. Fa wani sami hum khifa, daga nan kawai sai tsorata, sai suka ce ala ta kada ka damu, kada ka damu, ba wajen ka muka zo ba, mu yan aikin Allah ne, mun zo ne za mu je ƙayar Sadum mu halakar da mutanen Annabi Lut. Annabi Ibrahim sai tura dan babbansa a garin, sai ce inna fiha Luta, suka ce a kai ku tsaya, akwai dan baffa na fa Annabi Lut a garin. Qalu nahnu a'lamu biman fiha, eh za mu tsayar da shi, kada ka damu. Shi ma Annabi Lut da suka je suna zuwa ƙoƙarin tarban bako ya musu, tarban baki ya musu, suka ce a mu ba baki ba ne, ko ba mun zo cin abinci ba, mun zo wani shan abin sha ba ne, Allah ya turo mu halakar da mutanenka, da haka za mu halakar da su har matarka tana ciki, saboda ita matarka tana bayar da gudunmawa wajen abin da ake yi. Da haka ikramu sai mutunta bako, karɓan bako sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam ne. Haƙƙi ne idan bako ya zo wajenka, abin da zai ci wajen kwanansa haƙƙi ne akan ka kwana uku. Za ka dinga bashi abinci, za ka bashi wajen kwana har tsawon kwana uku. Idan ya kwana ɗaya, ya kwana biyu, ya kwana uku, sai ga yana ƙara gyara ɗaki. To kai katifan nan ana sanyi, nan ya yi toshe ƙofa. A ban gane ba, ya za a yi a zan matsayin lungu ne saboda tun ka me za ka yi a can in zai fi ɗumi in zan kwanta. Sai ka ce a wani ɗan zo da Allah a nan shagon haya ne. Eh, ka sauke nauyin ka a musulunci, sai ka na masa shago inda ake biyan haya, sai ka ce nan shagon haya ake biya a kwana, ka nuna masa. Kuma sannan zo nuna maka ga nan kwana akwai mai abinci, nan akwai mai shayi, can akwai mai indomi, duk ka nuna masa. Ba kai laifi ba a musulunci. Nauyin da yake ka shine kwana uku. Malamai suka ce idan aka barka sama da kwana uku zai iya kai kuma cutar da kai, saboda kaga zai hana ka fita kasuwa neman abincinka, ciyar da shi, ɗawainiyarsa, ko manka zai tsaya saboda shi. Idan aka ce ka ɗauki sati sati biyu kan ya tafi sai karya ma wani, sai karya maka jari. Akwai mutumin da ka zo jari nashi wuce 10,000 ko 10,000 ba, ka riƙe bako sati biyu, da safe za ka ɗan haɗo mai shayi da madara mai ɗan kauri hakan nan, ka ce a soyo mai kwai, dan abin da baka ci a gidanka wata na bakunta kai sati biyu, ba shi ne kuma ya ɗauko kuma juna ba ga shi ya ci. Bisa musulunci bai ɗora maka wannan nauyin ba. Hadisi na gaba 144 da uku. حدثنا محمود بن غيلان حدثنا أبو داود حدثنا شعبة عن أبي إسحاق قال سمعت عبد الرحمن بن يزيد يحدث عن الأسود بن يزيد عن عائشة قالت أن عائشة تكي ما شبع رسول الله صلى الله عليه وسلم من خبز الشعير يومين متتابعين حتى قبض. Wannan hadisi ya inganta cikin Sahih Muslim. Annabi sallallahu alaihi wasallam na Aisha take cewa bai taba koshi ba da biredin da aka yi daga alkama tsawon kwana biyu a jere har ya koma ga Allah. Yau a ce manzo Allah ya ci biredi ya koshi, gobe ma ya ci ya koshi, yau da gobe a jere. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai taba yin wannan samun wannan ba, iya zama da shi har ya koma ga Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan yake tabbatar maka cewa gidan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam an yi rayuwa ta kunci kamar yadda muka faɗa satin da ya wuce. Akwai hadisai daban-daban da suka zo da irin wannan sigar, kamar misali akwai ruwayar da take cikin Sahih Muslim daga Nana Aisha take cewa ma shari'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam min khubz sha'iri, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai taba cin biredin alkama, a wata ruwaya ce kwana uku ba har ya koma ga Allah. A wata ruwaya take cewa min khubzin wa zaiti fi yawmayn marratayn, tace ma'aiki sallallahu alaihi wasallam bai taba cin biredi da mai, abin da muke cewa kakiri, an gane kakiri naman man da ake idan aka yi soya dabba yake ragewa ya wannan residue, wannan man da yake ragewa ya daskare ana cin shi da biredi. Tace ma'aiki bai taɓa cin biredi da mai ba fi yaumi a yin ɗaya sau biyu, annabi bai taɓa ci ba, ya ci da safe Kuma ya zama har ya rage ko akwai wanda ban ya ci da rana, ta ce a ranar manzo Allah bai taɓa ci sau biyu ba. Sannan a wata ruwa take cewa wallahi ma shi bi amin khubzin, ta ce na rantsi har da Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallam bai taɓa koshi daga biredi ba, wa lahmin, biredi da nama, ya ci biredi da nama ya koshi a yini so biyu, ta ce wallahi manzo Allah bai taɓa yi ba. A ce gashi an yi farfesu, a ci biredi da nama, a ci a koshi yanzu da safe, da rana a sake ci a ƙoshi, ta ce ma'aiki sallallahu alaihi wasallam bai taɓa yin wannan ƙoshin su biyu ba rana ba har ya koma ga Allah. A wata riwaya take cewa inna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kana ta'ati alaihi arba'at ashhurin, take cewa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam mukan ƙirga wata 4, wata 1, wata 2, wata 3, wata 4, ma yashba'u min khubzi burrin. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai taɓa ƙoshi wata 4 a jere, bai taɓa ƙoshi da biredin alkama ba. Ba mu ganin wani sau biyu a rana. Ta ce za a jera wata 1, wata 2, wata 3, wannan ruwaya suna cikin Sahih Muslim. Wata 4 a jere Annabi bai taɓa cin biredin alkama ya ci ya ƙoshi a wata 4. Ta ce wallahi sai a jera wata 4 Annabi bai yi ba ko sau ɗaya, bai samu ko sau ɗaya ba.
Allahu Akbar.
A wata ruwaya take cewa ma shiga Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ayyami, Annabi sallallahu alaihi wasallam bai taɓa ƙoshin kwana 3 ba tiba'an a jere min khubz hibbatin, daga biredin alkama, hatta fara duniya, tace har ya koma ga Allah bai taɓa cin biredin na kwana 3 a jere ya ƙoshi, bai taɓa samu ma. Sannan a wata riwaya daga Abi Hurairah yake cewa kharaja Rasulullahi min duniya, Annabi ya fita daga duniya, walam yashba min khubz ash-sha'ir fi al-yawm al-wahid gada'an wa asha'an. Annabi har ya bar duniya bai taɓa cin biredin alkama ba a rana ɗaya, ya ci da safe, ya ci da yamma. Abu da yake cewa ma'aiki bai taɓa samu ba, ya ci da safe ya ƙoshi, da yamma ga biredin nan ya sake ci da yamma, ta ce ma'aiki bai taɓa yi ba. A wancan lokacin biredi ko wani abu ne fa mai daraja fa a kayan abinci ba. Mu yanzu kaga sai wanda ma bai da gata ne zai ci biredi ai ko? Eh, mutumin da bai da aure da safe ya je wajen mai shayi ya ce a bashi biredi. Eh, to amma al-Muhibbu Tabari, Imam Tabari yayi wata magana wadda yake cewa istashkala ba'd an-nas kaunin nabi wa ashabu kanu yadawwuna al-ayyam ju'an. Akwai wasu malamai, wasu mutane matsayi ce daga cikin kaja ce nas a Tabari, kaja ce ba'd nas, to yana nufin malamai yake nufi, dan ga maganin mutane baka da wannan magana ba addini ko haka kawai zaka zauna ne kana yawo a layi ba karatu ba komai, ka zauna ka ce a addini to ya kuma kaza yayi kaza ya kaza yayi kaza. An kaji Imam Tabari ya ce maka annas yana nufin al'ulama. Yace wasu daga cikin malamai sun ga wayannan hadisan kamar akwai mushkila wajen ya za a ce ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa da matansa suna irin wannan lokaci mai tsawo ba su ci abinci na biredi a kwana 2 so kaza, a kwana so kaza, a kwana da yunwa. Mun faɗi cewa manzo Allah yakan yi sati 2 yana kwana da yunwa, da dare bai samu tuwon dare ya ci ba. Mun karanta satin da ya wuce ai. Yace irin wannan sai wasu suke ganin cewa akwai ishkal, ruwayoyin akwai matsala. Me yasa? Suka ce hujja ta farko shine lokacin da aka buɗe Khaibara, Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai gonar da aka ba shi, wannan tashi ce gonar shi a Khaibara. Manzo Allah yana ɗauko abinci ya ajiye wa iyalansa abincin shekara. Idan ya iyalansa abincin shekara, abincin har yana ragewa, kamar ga ruwayar da ke cikin koda Bulugul Maram kusa kusa, abincin yana ragewa. In ya rage, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya sa a siyo makaman yaƙi, ya sa a siyo dawakai saboda yaƙi. Kaga yanzu kenan har abincin ya fi ƙarfin gidansa na shekara, har an yi ne, har an ajiye ba. Ya su ga wa'annan ruwayoyin suna nan. Sannan kuma akwai lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam aka je yaƙi aka dawo, aka samu raƙumai guda 100. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya raba mutum 4, ya ce ka ɗauki 25, kai ma 25, kai ma 25, kai ma 25. Kuma shi ga halin da yake ciki, amma ga yana raba mutane raƙumai guda 100 mutum 4. Sannan lokacin da zai je aikin hajjinsa, raƙumai zunzurutun raƙumai a umarar da ya yi, umara akwai ta umarar da ya yi, raƙumai zunzurutu guda 100 manzo Allah ya sa aka jera a gaba, duk aka musu alama. Wannan raƙuman da za su umara da su gaba ɗaya manzo Allah ya dinga yanka su da hannunsa, yana yankawa har ya gaje ci Ali zo ka ci gaba.
A wajen annabi ya raba wa miskinai. Akwai wadata ko ba wadata?
Wadata.
Mutumin da zai kora raƙumai guda 100 ya je yanka su a umara, a gidan shi akwai wadata ko talauci? Wadata ba. To ya aka kuma irin wayannan hadisai da nake karantawa? Kuma na ganewa? Akwai lokacin da aka je wani yaƙi, ba a yi yaƙi ba, mutanen garin sai suka gudu, sai aka samo tumakai. Akwai mutumi da yana so ya musulunta, amma dai yana ɗan tunanin in ya musulunta zai talauce, in ya musulunta ɗan abin da yake samu, in ya musulunta ɗan kaza. Annabi ya ga mutum yana ta kallon dabbobin. Annabi sai ya ce, kai, je ka shata daga nan duka ɗiba an baka. Annabi ne wannan kyautar. Kuma ku duba labarin da shi da muke bayarwa. To wayannan ruwayoyin sai zama wasu daga cikin malamai suka samu iskal cewa ya irin wannan rayuwar annabi sallallahu alaihi wasallam yake yi, irin wannan kyauta da yake yi, kuma a ce shi kuma gidan shi yana kwana da yunwa. Kuma na gani kun kula akwai iskal ba? Akwai matsala ba? Bayan nan ma Muhibbu Tabari ya ce kama bar wannan, a dawo sahabbansa. Abubakar Siddiq mutum ne mai wadata, shi yasa manzo Allah yake cewa dukiyar Abubakar ta wa addinin musulunci amfani, kowa musulunci ya biya sa wahalar da yayi. Abubakar Siddiq Allah ne kawai zai biya shi aljanna. Umar mai kuɗi ne, Usman mai kuɗi ne, Talha mai kuɗi ne, kuma ba za su taɓa jin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cikin halin nan su bar shi ya kwana haka ba, su bar shi gidan shi ba za ma su iya ba ko irin yadda suke ƙaunarsa suke son sa. Abubakar Siddiq lokacin akwai lokacin da manzo Allah ya ce ana neman dukiya a tara taimako, ana neman sadaka. Abubakar wani fa annabi yake nema sadakan, amma ya ɗauko dukiyarsa gaba ɗaya ya kawo, ba ma annabi yake nema ba. Umar ya je ɗebo rabin dukiyarsa ya kawo. Wannan wani taimako daban ake nema. Ina kake gani idan aka ce annabin ne yake neman taimako kuma ya kake ga za su yi kuma?
Mm.
Ina ya fi kamata su ba da taimakon?
Annabi.
Ma annabi.
Mm.
Sannan lokacin da aka za a tayar da jeshin usra, manzo Allah ya ce waye zai kintsa jeshin usra ya zama sakamakon shi gidan aljanna? Sayyidina Usman raƙumai 1000 ya bayar a tafiya ki da su, alfa ba'irin, raƙumai 1000 ya bayar fi sabilillah, ya ce a je a yaƙi. Yana da wannan dukiyar kuma gidan manzo Allah ke kwana babu abinci, ake ci abinci so ɗaya. Kun kula akwai iskalat? Kun kula? To sai malamai suka ce babu wani iskal a cikin wayannan ruwayoyi da aka samu. Duk wayannan wanda muka ambato sun inganta, wayannan ma da sun inganta. Suka ce saboda annabi sallallahu alaihi wasallam mutum ne wadda ya fi son wani lokaci ya zama
Kashe wannan wayan.
wani lokaci ya fi so ya zama yana cikin wadata, wani lokaci kuma ya fi so ya zama yana cikin yanayin rayuwa na babu.
Kashe shi.
Kun kula? Da aka duk ruwayoyin da galibi muke karantawa, ruwayoyin lokacin annabi sallallahu alaihi wasallam yana cikin rayuwa, dan da kan shi roki Allah ya ce ya Ubangiji ka sanya abincin gidan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zamanto wata ran akwai wata ran babu. Da aka ruwayoyin suna magana ne akan yanayin da babu. An gane? Wani lokaci kuma suna in ka ji ana maganan gidan annabi sallallahu alaihi wasallam an zo a yanka naman miya, ai manzo Allah ya ce a yanka tinkiya, to ana magana lokacin da akwai ne. Idan aka kawo abincin da iskal na farko, abincin da ake kawo da kai bara, idan manzo Allah ya lissafa abincin nan zai yi shekara, to shi annabi ba zai iya barin gidansa akwai abinci ka zo ka nemi sadaka ya ce maka babu, zai ci aje gida a ɗebo.
Mm.
Kamun shekaran duk annabi abincin da za ta gidan mariya sadaka akwai zama ko babu?
Babu.
Babu ya sadaka. To sai a waye gari kamun shekara ta gidan shi ko babu abinci.
Mm.
Dan ba irin ba ne gidanka akwai mutum ya zo ya ce wallahi yau mu ci abinci ba ne da mata da yara, ta ce to ai rayuwar nan ba kai kadai kake jin ta ba, kowa yana jin ta, shiru yake yi. Annabi ba zai iya ba gidan shi akwai abinci ya ce babu, ba zai iya ba. Da haka idan ya auna cewa kwano kaza ne zai mana shekara a gidana, to amma mai buƙata wannan ya zo annabi ya bayar, wannan ya zo, kamun ka ce wata kaɗan abincin ya ƙare. To kuma sahabbansa da suke da wadata ba su sani ba, sai malamai suka ce babu wanda ya kai ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ƙoƙarin rufa kan shi asiri. Yadda manzo Allah ya hana mu tallata talaucin mu, to ya shi kuma zai tallata talaucin sa? Manzo Allah shi yasa bai ga sahabbai cewa ban da shi, ba ni da shi, ba ni da shi, tunda bai faɗa ba waye zai san abin da yake cikin gidansa? Babu. Shi yasa ba a sani ba. Aisha radiyallahu anha take cewa man haddathakum anna kunna nashba'u min at-tamri faqad kazzabakum. Tace duk wanda ya baku labari cewa muna koshi da dabino, wallahi ƙarya ya muku, ba ma koshi da dabino.
Falamma iftatahat Quraiza, Nana take cewa lokacin da Allah ya sa aka samu aka yi fato Quraiza, buɗe garin Quraiza, asabna shi min at-tamri wal walad. Tace a nan muka fara samu dan dabinon da muke ci a gidan Annabi da kuma dan nama, dan jijiya haka da za mu ci. Amma duk rayuwar mu kafin a zo Banu Quraiza, tace dabinon za mu ci ma babu. Kullum wannan ruwaya ta ce me suke ci a bayan Banu Quraiza? Me suke suna ci? Dabino ba? Tace bayan an yi Quraiza ne muka samu damar cin me? Dabino, da muka dan samu kuma dan wani nama haka. Sannan akwai ruwaya daga Nana Aisha nan ma take cewa lamma futi har Khaybara, lokacin da aka buɗe Khaybara sai muka waye gari a da take cewa ba ma koshi da dabino, da aka buɗe Khaybara sai muka fara koshi da dabino. Nan ma suna koshi da shi dabino. Sannan akwai ta ruwaya daban take cewa to fi Rasulullahi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu hina shabi'ina min at-tamri, tace a lokacin muna koshi da dabino. Akwai ruwaya tun daga Abdullahi da Umar da yake cewa lamma futi Khaybara shabi'ina min at-tamri, lokacin ni dan Abdullahi da Umar kan na Hassan, lokacin da aka zo aka yi buɗe garin Khaibara lokacin muka fara koshi da dabino. Duk wannan ruwaya din sun nuna cewa gidan manzon Allah bayan an yi fato Khaibara, fato Quraiza, da me suka fara koshi? Da dabino. To sai malamai suka ce maganan da ake maganan biredi ake, ba maganan dabino ba. Suna iya samun dabino su ci. Har da kanta aka ce Aisha, kin ce kuna yin kwana 60 ba ku ci abinci a gidan manzon Allah ba ku hura wuta ba, me kuke ci al aswadan? Aka ce me yake ci? Alma'u wa tamri, ruwa da dabino. To abin da ake magana shine gidan manzo Allah a wannan tsakanin ana samun dabinon da ake ci, amma kayan alatu irin su biredi shine ba a samu. Yanzu mun gane kenan. Kenan kaga wanda suke ganin ruwa akwai iskalat kenan, babu iskalat. Sabon shi ba su sani ba saboda bai gaya musu ba ne. Shi kuma abin da ake ci a gidansa dabino ne, wannan kan babu iskalat, ce har ma yara suna da dabinon da muke ci. Amma abinci irin su biredi da nama, biredi da miya, biredi da mai, biredi da wake ba ma samu. Kai idan ka duba Musa Imam Ahmad juzi na 120 da Tirmidhi 2472, Ibn Majah ma ya rawaito hadisi 151, ina Ibn Hibban hadisi na 1560. Ana take cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce laqad ufitu fillahi wa ma yakhafu ahad. Manzo ya ce an tsoratar da ni akan addinin Allah a lokacin babu wanda ake tsoratarwa sai ni. Wa laqad uzitu fillahi wa ma yuzi ahad. An tsoratar, an cutar da ni akan addinin Allah a lokacin ba a cutar ma da kowa, lokacin da yake da wasa shi kadai. Yace wa laqad atat alayya 30 min bayni yawmin wa layla. Manzo Allah ya ce an samu lokacin da an yi kwana 30 tsakanin yini da dare, an yi kwana 30. Wa mali wal Bilal, ya ce manzo Allah ya ce da ni da Bilal ba mu da dan wani abin da laisa na ta'amun ya akuluhu zu kabdi, ba mu da abin da mutum ma abocin hanta zai ci illa shay'in yuwari ibn Bilal, sai dan abin da muke da shi a wannan kwana 30 idan mun samu sai mu dan samu abin da zai dan kwantar da cikin Bilal. Kenan manzo Allah ya ce mun rayu ni da Bilal a garin Madina, ni da Bilal kullum yana tare da ni, dama bai barin Annabi, kullum yana tare da ni. Manzo Allah ya ce muka yi kwana 30 ni da Bilal, babu abin da ke damu mu sai yunwa. Idan ma muka samu abin da za mu ci bai wuce abin da Bilal zai dan ci ba ne, ba zai ishi Bilal ya ci ni ma na ci ba. Bilal din ma ba koshi ba, zai dan toka cikin sa ne kawai dan dai kare bai. Wannan hadisi kuma ya inganta. Muna gani ba? Kaga kenan idan manzo Allah ya ce ya ka ce a gidan manzo Allah ba a cin kaza, dabino kaga wani abu ne wanda zai dan tada ciki na amma ba zai maka aikin abinci ba ko ba kamar su alkama ba kamar su sha'iri ba. Shi yasa Mubarak Kuri a cikin Tuhfatul Ahwazi juz'i na 5 shafi 169 yake cewa abin da ake nufi shine Bilal rafiqan Nabi sallallahu alaihi wasallam a lokacin da manzo Allah yake garin Madina ba a halin bulaguro garin Makka ba, saboda daga Makka zuwa Madina Bilal bai cikin wanda suka rako ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Ibn Hajar a cikin Fathul Bari juz'i na 11 shafi na 422 ya ce ƙwarai kana sallallahu alaihi wasallam yaftaru zalika ma in kana wusul at-tawassu wa at-tabassu fi dunya. Manzo Allah ya yadda yayi irin wannan rayuwar ta wataran akwai dan abin da za a ci kamar dabino kenan, wataran akwai dan abin da za a ci kamar dabino, dabino akwai, amma kayan jin daɗin rayuwa babu. Annabi ne ya zaɓi haka, duk da yana da hanyar da zai nemi Ubangiji ya yalwata masa arziki, ya yalwata masa dukiya, amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi so ya raya haka saboda galibin mutanen duniya talakawa ne, zama Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zama musu abin koyi. Daga kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Inda ya sa ci manzo Allah multi-billionaire ya rayu, talakawa ya zama mutuwa za su yi. Za su yi a gidan manzo Allah muka ruwa abin da ake ci, kaza ake ci, mu ma sai mun ci da abin da Annabi yake ci.
Amma talakawa sun fi yawa, sai manzo Allah ya rayuwa irin ta talakawa. Da haka daga talaka talauci ya dame shi, yana so ya wani suicide, sai tuna gidansa ba a taɓa irin da aka yi a gidan abin da aka yi a gidan annabi ba. Ko yanzu wani talaka zai suicide wai dan gidan shi babu abinci? An taɓa yin kwana 50, 60 a gidan mutum ba buɗe wuta ba ne? Ai babu ai, amma gidan annabi an yi. Da haka daga ka tuno rayuwar manzo Allah sai kai talaka ka samu nutsuwa. Da haka ba sai kai suicide ba. Wani ya mutu wai saboda shinkafa ta yi tsada. Wai rubuta takarda ya bari, wai na kashe kaina ne saboda shinkafa sha kai 650 ko 600 ko me. To ga ya bai mutu ba ai. Kan ya mutu ne suka mutu ma shinkafa ba ta kashe su ba ma. To inda yana tuno gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, shinkafan ma ba a ci, annabi ma samu daman ci ba ma. Sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammadin. Ko ki akwai hadisi na ƙarshe ko za mu ga babin yau. Hadathana Abdullah bin Abdurrahman, hadathana Abdullah bin Amru Abu Ma'mar, hadathana Abdul Warith an Sa'id bin Abi Uruba an Qatada an Anas ma akala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ala qiwani. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai taba cin abinci akan teburi ba, wala akala khubzan muraqaqan. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai taba cin kuma biredi da aka yi shi luwai luwai ba hatta mata. Annabi har ya koma ga Allah radiyallahu anhu. Zamu tashi babu ma ja'a fi sifati idami rasulillah. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala Ibrahim innaka Hamidum Majid. Satin da ya wuce na damuwa, Allahumma inni as'aluka min fadlika wa rahmatika fa innahu la yamlikuha illa anta. Na faɗi cewa ma'aiki sallallahu alaihi yana zaune a ƙofar gida ya bako. Annabi zama babu abin da zai ba wa bakon. Ya aika duk gidan matan shi suka ce ba su da komai. Manzo Allah sai ce Allahumma inni as'aluka min fadlika wa rahmatika fa innahu la yamlikuha illa anta. Annabi sai ce bako, samu waje ka zauna. Kawai can sai ga wani sahabi ya gaso akuya ya kawo annabi. Annabi sai ya ce wa hadha min fadli rabbi. Annabi ya ce wannan ma daga cikin falalar Ubangiji na. Ita ce addu'a. Idan har ba za ka iya rikewa ba, sai babba zai rubuta maka. Wannan cewa wani hadisi ne ingantacce da yake hani akan ɗaukan hoto. Wato matsalar ɗaukan hoto ba ɗaukan hoto na kyamara ba ce. Mun gane? Ba ɗaukan hoto na kyamara kirkir da ka sani ba, digital nan ba su ba. Ba magana irin ɗaukan hoto wannan ba. Hadisan duk da suka yi magana sun yi magana ne akan hoton zane da hoton sassaƙe. Muhammad Sani a cikin Alƙawlul Mufid, sharh kitabul tauhid na biyu, ya yi magana kusan falle 10 wajen warware wannan iskalin. An gane? Sannan Albani a cikin littafin sa Fatawa Albani ya yi magana kan wannan matsala. Sannan a cikin littafin sa Alhawi ya sake magana kan wannan matsala. Sannan Ibn Baz a cikin Fatawa Mutafarriqa ya yi magana kan ita wannan matsala. Usaimin shi ma a cikin Fatawa ya yi magana kan ita wannan matsala. Dr. Mustapha Murad a cikin Fatawa Mustapha Murad ya yi magana kan wannan matsala cewa ba wai hoto irin wannan ake nufi, ana nufin hoton da yake da inuwa ko wanda za a zauna a zana mutum, sifar mutum a zana ta. Shine manzo Allah yake cewa ranar kiyama Allah sarki zai ce masu zana mutane ku sa musu rai kamar yadda kuka zana su a duniya, to za a tilasta musu sa musu rai, wa ma hum binafikin, ba za su iya busa musu rai. Mun gane? Sannan fatawa mu'asira ta Dr. Ahmad Kabir shi ma masa tambaya kan wannan matsalar, abin da ya faɗa shine ba ana nufin hoto haka ba, an gane? Amma hoton da za a zo a sassaka wani itace, a sassaka wani dutse, kaga yana da inuwa. Sannan hoton da zaka zauna kai tracing mutum ka zana shi, ka zana, to wannan hoton malamai suka ce yana ciki, an gane? Amma hoto na kyamara wayannan malamai suka ce ba sa ciki. Na faɗi tafai kusan guda 10 da haka duk ka duba littafin zaka tarar da abin da malamai suka faɗa shine shi wannan wanda suke ganin cewa ba za a ɗauka ba, ba za a yi ba. Daga cikin masu akwai malaman da suke da wannan fahimta ba za a yi ba, suka ce sun ce a bari ne kuru jami'ar khilaf, saboda wasu sun ce wancan hoton yana ciki, wasu sun ce baya ciki. Amma hujjojin wanda suka ce hoto haka bai ciki ta fi ƙarfin hujja, saboda hadisan gaba ɗaya suna cikin Sahih Muslim, yawancin su duk hadisan yawanci suna cikin Sahih Muslim. Galibi sun zo ne akan hoton da aka zana, kuma sun zo ne akan hoton da aka sassa.